Karatu da tashi yau, dama daga jin an tashi ƙasar wato abin joni ne ga inda muka tsaya. Aya da muka tsaya a baya, aya ce wanda Allah yake cewa wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a, waɗanda suka kafir sun ce ba za a yi kiyama ba. Allah ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Tana ce liyajziya alladhina, ma'ana tabbas Allah zai yi alkiyama liyajziya alladhina, domin Allah ya sakawa. Wannan shine abin da muka lokaci jiya. Ta ya za a yi Allah ya halicci bayi? In dai mutum ya yi Allah ne ya halicci bayi, wannan ya yi daidai, wannan bai daidai ba, wannan ya zama mutumin kirki, wannan ya zama mugu, a ce kuma sun mutu kuma shi kenan kuma ai ba zai yi ba. Wannan da ya zo tun da ya zo ya wahala wajen taimakawa al'umma, wannan koyi tun da ya zo daɗi kawai yake ji, banda kisan mutane da cutar al'umma babu abin da yake yi. Kuma ce ba za a yi kiyama ba, ba za a tantance ba, ba za a saka wa wanda ya wannan ba. Tana ce ai sai ga alkiyama li yajziyal ladina, domin Allah ya saka wa alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, dan Allah ya saka musu da kyakkyawan sakamako. Ula'ika, waɗannan waɗanda suka haɗa imani da kyawawan ayyuka, lahum maghfirah, gafarar zunubai ta tabbata gare su. Ma'ana Allah zai gafarta musu zunubansu. An ce lahum maghfiratu, gafara ta tabbata gare su, ba karamar daraja ba ce ba. Domin ka san ba a shiga aljanna da dattin zunubi, ba a shiga aljanna da dattin zunubi. Ko mutum musulmi ne, in dai bai samu gafara ba izo lahira, to ba da shiga aljanna da dattin zunubi ba. Wannan dattin sai an sa mutum a wuta, an wanke dattin. In yawon sai shiga aljanna, iyaka girman dattin, iyaka irin cuɗa shi da za a yi a cikin jahannama. Allah ya kiyaye mu. Ko iyaka zaman da zai yi. To amma ce lahum maghfiratun, an gafarta musu, an gama da ba mai kenan, ba dattin kenan. Shine abin da muke sa ranar Arfa ɗin nan, dubbannin miliyoyi da Allah yake gafarta musu. A ce wani an gafarta masa, wani an gafarta masa, wani an gafarta masa. Ranar Arfa kenan, ranar abin da rana ita kenan ko? Eh, rana ita kenan. To shine muke sa ran waɗanda za a gafarta, Allah sai ya daga cikin su. Eh, a ce an gafarta musu, ba shi ba wuta, an gafarta musu. Kaga mutum yana tafiya a doron ƙasa, an gafarta masa, amma shi bai sani ba. Allah ya gafarta masa. To gafara an ce suna da gafara ɗin nan, kaga ɗauka wani abu ne kawai an yafe maka. A'a, babban babban lamari ne. Wanda aka gafarta masa ba shi ba shiga wuta, ba shi ba wuta kwata kwata, domin babu dattin da za a wanke din tun a duniya Allah ya wanke. Wa rizqun karim, sannan kuma suna da arziki wanda yake na karamci. An ce na karamci, mana kai ka san an ce ai na karamci, arziki na karamci, mana arziki za a baka fiye da abin da kai. Sai Allah ya ce, to kaga Allah ya ce sai ya tada alkiyama dan yi wannan aiki. Walladina sa'u fi ayatina, waɗanda kuma suka yi kai kawo wajen ɓata ayoyinmu. Sa'u fi ayatina, sun yi kai kawo, sai suka sun ɓata ayoyinmu, sun ɓata su. Mu'ajizina, wato don su hana ayoyinmu gudana, don su hana ayoyinmu wato su gudana, a fahimce su, a fahimci saƙon Allah, a fahimci saƙon Allah. Don kada a yi haka, sai suka yi sa'au, suka yi aiki tukuru, suka yi kai kawo akan yaya za su ɓata ayoyin Allah, su gurɓata ayoyin Allah, yadda ayoyin Allah ba za su yi aiki ba. Shine mu'ajizina, ma'ana yadda kan cewa ba za su gudana ba, za su gajiya wajen fahimtar da bayi. Shine ayoyin Allah, a ce alkur'ani sihiri ne, saboda an ce sihiri ne, kaga an kore ka daga barinsa. Alkur'ani bokanci ne, alkur'ani ba zancen Allah ba ne ba. To wannan shine abin da kafirai suke. Kuma wa'annan da kafiran da da kafiran yanzu, ya za a yi alalata ayoyin Allah, A gurɓata su dan kada su ba da saƙon da ake so su isar. Wani saƙon ake so su isar shine bayi su fahimce su, su fahimci mahaliccinsu, su fahimci kuma abin da Allah yake so da su. To a'a, sai an gurɓata su. Masu wannan su ne kafirai da munafukai a da kenan. Yanzu kuma da munafukai da mulhidai, dan yanzu muna da mulhidai wanda galibi su ba su karyata ba, amma za su lalata ayoyin, su yi musu mummunan fassara, su ba su mummunan ma'ana, su ce ai wannan ayoyin kaza suke nufi kaza, a ba su mummunan ma'ana yadda kai in ka ji za ka kan cewa abin ba daɗi, ko kuma ce ai ayoyin alkur'anin nan, wato Qur'anin nan ba fa daidai yake ba, akwai abin da aka ƙara, akwai abin da aka rage. To haka tun daga sanan an fara baka da alkur'ani. To yanzu an ce Qur'ani an ƙara ko an rage, to me kuma za a kawo maka? Me za a kawo maka yanzu? Shi wanda ya ce da kai an ƙara an rage, me zai kawo maka yadda da shi? Zai kawo maka wani abu ne wanda ya samu karɓuwa a duniya sama da alkur'ani? Ba zai kawo maka ba. Kuma shi ba annabi ba ne wanda yake masa wahayi. To amma sai kaga an ɓata, an ce Qur'anin ai akwai su ayoyin da ma an ɗauke wasu ayoyi ko kuma an ƙara wasu ayoyi. Idan kuma hadisan manzon Allah ne, sai a ba su wasu mummunan fassara yadda za a fitar da su daga cikin hayyacinsu, a ce ga fa ma'anar da wannan hadisin yake nufi. Abin da ake so don a kore ka gabarin jin hadisan manzon Allah, don a kore ka a raba ka da tsakanin waɗanda suka karɓo sako daga wajen annabi zuwa gare ka. To in aka kore zancen Allah, aka kore maganar manzon Allah, waɗanda suka yi riwaya a wajen annabi aka kore su, ina za ka iya saduwa da manzon Allah? Ina za ka iya saduwa da Allah? An raba ka da Allah, an raba ka da manzon Allah. So da me? An riga saboda ne an gurɓata, an ɓata ayoyin Allah, an ɓata hadisan manzon Allah. Ina da Allah ya ce to masu irin waɗannan, Allah ya ce ulaika lahum azabun min rijzin alim. Waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi matsananciya, suna da azaba matsananciya mai raɗaɗi, in ji Ubangiji. Sai Allah ce wa yara allazina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, waɗanda aka ba su ilimi su ne sahabban manzon Allah, wasu daga cikin Ahlul kitabi wanda suka yi imani da manzon Allah, an ba su ilimi, da kuma waɗanda suka zo bayan su. To waɗanda aka ba su ilimi yara sun san cewa allazi unzila ilayka, abin da aka saukar maka, min rabbika, daga Ubangijinka, huwa al-haq, shine gaskiya. Sun sani ko da an zo wasu zo sun ɓata ayoyin Allah ko sun ɓata saƙon da suke so su daga al'umma, waɗanda Allah ya ba su ilimi sun san cewa abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya. Wa yahdi, kuma sun san cewa wannan yana shiryatarwa ila siratal azizil hamid, zuwa tafarkin Allah, zuwa hanyar Allah al-aziz wanda yake mabuwayi, al-hamidu wanda yake shayabo. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, sun faɗa suna masu inkarin in an mutu ba za a tashi ba, Allah ba zai iya tayar da mutumin da ya mutu ya rududdige ba. To suna cewa hal nadullukum, shin ba hal nadullukum ala rajulin, shin mu nuna muku wani mutum? Kaji izgili, sun ba san manzon Allah, sun san shi. Ana ce wai kuna so nuna muku wani mutum? Eh, ai izgili kenan da ba da habaici. Hal nadullukum ala rajulin, shin ma nuna muku wani mutum, yunabbi'ukum, da zai ba ku wani labari na ban dariya, ko ya ba ku wani labari na al'ajabi. Yunabbi'ukum wai idza muziftum, zai ba ku idan kuka rududduge, kuka ya galgale, kullum mazzakin, kuka riddige, kuka zama yugu yugu, ko kuka riddige, kuka zama kuka ɓalɓalce ga baki ne, kuka dagargaje, dukkan ne dagargajewa. Wani daga cikin shashin Ya zama turbaya, wani kashi ne turbaya shine muzziktum kullum muzzikin, kuka yayyaki, kuka cakalkala, kuka rududdige, kun zama ƙasa. Wata ƙasar an ɗebe ta an kai ta wani guri, wata ƙasar an ɗebe ta an kai ta wani guri. Ƙasusuwan ku ya wani wani ya zama ƙashi, wani ɓangaren ƙashin yana guri kaza, wani ɓangaren ƙashin yana guri kaza. Kun zama haka. Wai zai ba ku labari, wai wanda ya zama haka, wai wanda ya zama haka, ina cewa inna kum lafi khalqin jadid. Wai haƙiƙa ku, a haƙiƙa lalle za ku dawo cikin wata sabuwar halitta. Wai da Allah ba za ku nuna muku wani mutum wanda yake ba da labarin nan suna izgili ga wai idan kuka riddige kuka abin nan za ku zama, za a yi muku sabuwar halitta. Mu nuna muku su izgili kenan ba. Kuma har yanzu haka ake wa addinin Allah. Sai suke cewa aftara ala Allah kadhiba. Wai shin wanda ya faɗi wannan magana, wannan duk ƙarshen magana kafirai ce, aftara ala Allah kadhiba, shin yayi wa Allah ƙarya ne? An bihi jinna, ko kuma yana da taɓin hankali? Aftara ala Allah kadhiba, ƙarya ya ƙirƙira, ma'ana maƙaryaci ne ko mahaukaci ne, haka suke faɗa. Allah ce bal, Allah ce ba haka nan ba, bal ba yadda suka riya ba, ba ƙarya yayi ba, kuma ba shi da wani ciwo na hauka. Abin da ya kawo suke wannan izgilin, alladhina la yu'minu bil akhirati, Allah ya ce kaga waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, bil azabi, suna cikin azaba matsananciya, wadda lalil ba'id, suna cikin bata wanda yake mai nisa. A ranar a nan duniya suna cikin bata mai nisa, a lahira ma suna cikin azaba. To shine Allah kuma zai kawo dalilai a bisa cewa tashin alkiyama a ayoyi wanda suke za su zo nan gaba. Allah ya gane da mu. Ya rabbi.